Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Kuskuren so, kashi na 18. Ta zuba min ido kamar wacce bata taɓa ganina ba. Haihuwa kika tsaida? Cikin halin ko in kula na gyaɗa mata kai. Eh. Shi ne ya ce? Mu duka muka yanke. Ta limshe idanta, sai ga hawa yana bin kumatunta. Murya a dakushe ta ce, kin yi kuskure Nafisa. Wallahi kin yi kuskuren da har abada ba za ki taɓa gyarawa ba. Na kalle ta shegege lokacin da na miƙa mata kwaf ɗin ina faɗin ɗan ƙaro min. Ta bige kwaf ɗin ya faɗa a ƙasa a fusace tana faɗin ba zan ƙaro ba. Ashe ba ki da hankali? Ba ki da ilimi? Kika tsaye da haihuwar da biki riga kin yi ba Nafisa. Da dakatar da ita. Ni fa abinci kawai na ce ki kawo min, ba faɗa ko shawara na kira ki ki min ba. Ta zuba min ido har sai da na kai aya, sannan ta fara tattara kayan tana hawaye ba tare da ta ce min komai ba. Na sani duk duniya bayan iyayena, babu mai ƙauna ta irin Fannata, kuma ni ma a da na so ta fiye da tunani. Auren Sufiyan ne ya canza min komai. Daga yau, kar ki sake nema na har abada Nafisa, don girman Allah, ki manta da mun rayu a tare. Na ɗauka ke mutum ce, ashe dabba ce a cikin shiga irin ta mutane. Ashe ba mutane kaɗai kike cutarwa ba har da kanki. Ta furta har lokacin ƙwalla bata daina zuba a idanta ba. Wallahi ban sanya aka yi ba, sai samun kaina ne da fashewa da kuka. Yana faɗin to ya zan yi Fannata? Ni ma ba na so wallahi, ba a san raina ba ne. Ta zuba min ido. Me yasa? Na kifa fuskata akan tafukan hannayena. Ni kaina na san na tafka babban kuskuren da har abada ba zai taɓa gyaruwa ba. Fata na Sufiyan ya riƙe alƙawarin. Shi ne kaɗai zai rage min raɗaɗi a rayuwata. Ina son shi, ina son Sufiyan. Ba zan iya rayuwa babu shi ba. Zaɓi ya bani Fannata, mu rabu ko na tsaye da haihuwa. Me yasa ba za ki zaɓi rabuwa ba, ki tsira da haihuwarki? Wallahi wallahi ba zai taɓa zama da ke haka ba. A tunaninki abu ɗaya kika zaɓa? Biyu babu kika yi Nafisa. Na hawa girgiza mata kai. Ba zai rabu da ni ba, ba zan iya rabuwa da shi ba. Mutuwa zan yi Fannata. Ina son shi so na gaskiya. Ta girgiza kanta cike da takaici tana faɗin a hakan ma kin mutu Nafisa. Wallahi kin kashe kanki. Bata kuma saurara ta ba, ta tattara kayanta ta fice daga ɗakin ta banni ina kwala mata kira. Sai na ji duniyar gaba ɗaya ta min zafi. Sai na ji ina ma na mutu na huta da wannan rikita-rikita. Na shafi marata, wasu zafafan hawaye suka fito daga ƙwayar idona. Shikenan ba zan haihu ba. Shikenan ba zan ɗauki abin da ya fito daga cikina ba. Me yasa na yanke wannan ɗanyen hukuncin? Na sake rushiya da kuka. A daidai lokacin nas ta shigo ta bani sallama ta. Ta juya za ta tafi. Hatta kai bakin ƙofa na kwala mata kira. Sista! Na'am. Na ɗauke hawayen da ke fuskata da babban yatsa na ina faɗin me aka yi min? Ban gane ba. Haihuwa aka tsayar min ko kuma an cire min mahaifin ne gaba ɗaya? Ta kalle ni a nutse tare da sakin ja'irin murmushi. Ta ce mahaifa aka cire. Wani haske na ga ya gifta cikin idona yayin da kaina ya masifar sarawa. Na dafe shi da hannu biyu ina wani irin kakari. Cikin halin ko in kula ta miƙo min gorar ruwa tana faɗin abin da kuka zaɓa kenan ke da mijinki. Me yasa zaki shiga wani hali kuma? Na ɗauka murna zaki. Ni dai ban ce mata komai ba, hasali ma ban fahimci me take nufi ba. Yana dafa da kaina ta fice daga ɗakin tana faɗin ko ‘yan daɗi miji, ba kwa tunanin abin da zai je ya dawo. Mace ce kaɗai za ta jure duk wani hali da ɗa namiji zai shiga, amma su maza ba sa jurewa. Na ɗauki tsawon lokaci a haka kafin na miƙe, don gaba ɗaya asibitin ya fice a kaina. Na tattara kayana na fita. A daidai ƙofar ɗakin na ci karo da wata matashiya kamata tare da wata wacce nake kyautata zaton uwarta ce. Ta goyo ta za ta kai ta wanka. Ga kuma jaririnta a bayan ‘yar uwarta riƙe da bedun wanka. Da alama haihuwa ta ko ba ta jin daɗin jikinta. Na bi su da kallo ido na cike da ƙwalla. Sai nake ganin kamar ni da mama ne da kuma Tima da abin da na haifa. Na limshe idona yayin da abubuwa bila adadin suka ɗarsa a zuciyata. Na fice zuciyata na tukuki, na samu napep na hau. Maimakon na wuce gidan Sufiyan, sai na ji ina buƙatar zuwa gidanmu. Ina buƙatar na ga mama. Domin wufintar da ni da suka yi ba ƙaramin tasiri ya a zuciyata ba. A lokacin da na shiga gidan, a tsakar gida na iske mama akan tabarma, ta zabga uban tagumi ita kaɗai. Tana jin sallama ta ta ɗago a firgice, sai kuma na ga ta waske kamar irin bata damu ɗin nan ba. Na saki murmushin takaici domin ba za ta iya ɓoye ƙaunar da take min ba. Ba za ta iya ɓoye wannan tausayin ba.
Sai na ji wani irin tausayinta da ƙaunarta ya ɗarsin min. Na limshe ido, a lokacin da na tuno ni ba zan sami yadda zan nuna haka ba. Ba zan samu ‘'ya'yan da za su tausaya min su ƙaunace ni kamar yadda nake ji game da mamana ba. Wallahi na ɗauka abin mai sauƙi ne. Na ɗauka bayan cire mahaifar zan mance da komai na ci gaba da holewa da Sufiya. Amma sai na ga kamar ba haka ba ne. Sai na ga kamar wani sashi na zuciyata ya so ya zauta akan soyayyar ‘'ya'ya. Sai na ga kamar wani sashi na so ya fifita soyayyar ‘'ya'ya fiye da soyayyar Sufiya. Na zubar da tarkace na a gefe ɗaya yayin da na ƙarasa kusa da ita na zauna. Na ɗora kaina akan cinyoyinta na rushe da wani irin azababban kuka ina girgiza kai. Duye da ta kai ga daurewa, wallahi sai ta kasa. Ta ɗora hannunta a kaina tana tambaya, me ya faru? Me ya same ki, Nafisa?
Ki yi haƙuri mama, ki yafe min dan Allah, ki yafe min mama.
Muryarta na rawa ta ce, kina bani haƙuri ne saboda ban je jinyar ki ba? Na girgiza mata kai.
A'a, ina baki haƙuri ne a matsayinki na uwa, bisa tarin laifukan da na miki. Dan Allah ki yafe min. Ni ba zan ga 'ya'yan da za su bani haƙuri ba mama.
A firgice ta ɗago kaina tana tambayar, me kike cewa ne Nafisa?
Ba zan haihu ba mama.
Na faɗa kai tsaye. Wa ya faɗa miki haka? Na rintsa ido na gam. Ina jin ba zan iya faɗa mata saboda ina son in zauna da Sufiyan. Na zaɓi na zauna babu ‘ya'ya ba. Ina tsoron na faɗa mata saboda ina son Sufiyan. Na zaɓi na rasa soyayyar uwa da ‘ya'ya. Wallahi abin ba mai sauƙi ba ne, ba kuma za ka gane ba. Sai a lokacin da ka rasa damarka. Tsinkayar da na yi tana faɗin, ‘ya'ya rahama ne Nafisa. Kar ki yadda soyayya da kike ma mijinki ta hana ki soyayyar uwa da ‘ya. To ina saura ma? A hankali na ce, ina son shi mama. Ta girgiza kai. Ki ci gaba da son shi Nafisa. Allah ya muku zaɓi na alkhairi. Na mai da kaina kan cinyarta ina ci gaba da neman gafararta. Ban kuma daina ba sai da ta tabbatar da ta yafe min. Kuma har ga Allah da zuciya ɗaya na nemi yafiyarta. Ina jin har abada ba zan kuma aikata mata abin da na yi ba. Ba zan haihu ba, ita kaɗai ce gare ni. A nan gidan na ƙara wuni na cikin tarairaya da gata, don har kyakkyawan wanka na samu daga gare ta. Ta gashe min jikina, ta dama min kunun kanwa da tuwona na dawa mai rai da lafiya wanda ya ji man shanu. A yi kamtin da na ci na ƙoshi, na haye gadonta sai bacci. Sai gab da magariba ta ce in tashi in koma gidana. A karo na farko da na ji nan gidan ya fiye min can so dubu. A karo na farko da na ji ina buƙatar zama da ita fiye da Sufiyan. Na limshe ido. A lokacin da na tuna irin azabar da na sha lokacin da wannan ɗan tayin na ya fito. Na kalle ta. Ni mai ɗan tayi ma kenan. To ina ga ita da lafiyayyen mutum ya fito daga ƙasanta. Sai na ji ina buƙatar na ji yadda ta ji. Sai na ji ina ma zan mai da hannun agogo baya. Sai gobe zan koma. Na furta zuciyata na ƙuna. Ni kaina mamakin kaina nake. Yadda na ji wannan canji lokaci guda. Shi ya ce ki kwana a nan? Na girgiza kai alamun a'a. Sai na ga ta kamo hannuna tana faɗin, to ki kira shi ki tambaye shi, idan ya amince sai ki kwana. Ba musu na ɗauki wayata na kira shi. Cikin rashin sa'a wayar shi a kashe, da haka ta tilasta min in koma gida, idan da matsala in kira ta. A taushashe na ce, za ki zo? Ta girgiza kai. Ba zan zo gidanki ba Nafisa, ba kuma zan tura Fatima ba. Ban ce komai ba sai hawaye da suka balle min. Sai ta yi kamar bata gani ba. Ta aika auta ya kira min Napep da yake Tima bata nan. Sannan ta raka na har ƙofar gida bayan ta cika min kwano da tuwo. Haka na kwana a gidan ni kaɗai kamar mayya. Washe gari tun da sassafe ƙarfe 6:30 na safe sai ga kiran Sufiyan. Wani ɗan sanyi ya ratsa ni. Na tabbatar da ni ya kwana a ran shi. Shi yasa ya kasa haƙuri gari ya ƙarasa wayewa. Yayin da wani ɓangare na zuciyata ya ƙaryata hakan, sai ma ƙoƙarin cusa min haushin shi yake. Da kyar na daƙilar da shi. Ya ƙarfin jikin naki? Ya tambaya bayan mun gaisa. Da sauƙi, alhamdulillah. Na furta kamar bana so. Masha Allah, ya kwanan kaɗaici? Na yatsa na fuska ina shafa inda yake kwanciya. A taushashe na ce babu daɗi. Don wallahi da yadda ɗaya sashen na zuciyata ke nema ya ji haushin shi, ba zan iya ba, muddin ina jin zazzaƙan muryar shi. Me yasa? Bayan ko ina nan babu abin da zaki min. A sanye na ce me yasa? Saboda kina buƙatar hutun kwana 40. Ya furta kamar mai raɗa. Na waro ido na waje. Sabida me? Ni da ba haihuwa ne ba? To me kika yi? Ko kin manta har an gama halittar bebin mu? Premature birth ne fa, ba miscarriage ba. Shi ne kuma za a bani hutun kwana 40? Ya saki murmushi mai sauti, ya ce, eh mana, ko ma 60 ba? Kuma za ka iya? Me zai hana? A sanye na ce ba za ka yi missing ɗina ba? In dai za ki samu cikakkiyar lafiya me zai hana Nafisa? Saboda ke zan yi.
Dan murmushi nai, na canza magana ta hanyar tambayar shi, amma da safe zaka taho ko? Me kika tanadan min? Ya furta kamar mai raɗa. Dan murmushi na saki kamar ba shine ke faɗin hutun kwana 60 ba, amma har ya fara tambaya me na tanadan mishi. Dama na tabbatar ba zai iya ba. A tausashe na ce, me kake so? Ya ƙara kwantar da murya. Cikin sigar lallashi ce, za ki iya girki Nafisa ta? Wallahi na ɗauka ne zai ce yana buƙata kamar ko da yaushe, amma sai na ji aka san hakan. Na limshe ido ina tambayar, me kake so a girka ma? Kai tsaye ce, awara please da fried rice. Cike da mamaki na waro ido waje ina faɗin, awara fa sweetie? Yes, ba akwai inda ake tofu ba can ƙasan mu? Sannan kuma akwai waken suya a store. Ki bayar a miki please Nafisa ta, sai ki soya mana ita da ƙwai dan Allah. Zan aiko a kawo miki cucumber da cabbage. Dan Allah ki daka mana yaji mai tafarnuwa irin wanda bai daku sosai ba. Mamaki ya kama ni. Wannan salon kuma daga ina? Ko a can ya je iske ana ci ne, shine zai narka min aiki a nan. A raunana na kira sunan shi. Sufiyan. Ya katse ni cikin sigar lallashi. Please, ba za ki iya mijinki abin da yake so ba? Na yi shiru ina tunanin ta inda zan fara duka wannan abin. Ya hau min magiya. Dan Allah Nafisa ta. A dole na amsa da to. Zaki? Na ce, mm. Cikin farin ciki ya ce, yauwa, Allah ya miki albarka kin ji ko? Yauwa, dan Allah ki gyara wannan ɗakin na kusa da naki. Za ki ga akwai furnitures da na zuba lokacin da ba nan. Ki kakkaɓe ki mopping. Sannan akwai bedsheet a kan gadon. Ki shimfiɗa kin ji ko Nafisa ta? Na san za ki iya. Yaushe ka ga mukullin? Kuma wannan abin duk sabida mai Sufiyan? Idan ban manta ba, tun dawowa ta ya ce ya nemi mukullin wajen ya rasa. Cikin rawar murya ce, shekaran jiya da kina asibiti na gano su. Dan Allah ki kin ji ko? Zan taho da baƙi. Ai ko bai faɗa min ba, na sani sarai umman shi ce. Wannan matar da ba ta son zaman lafiya. Wato bata kira ni ta gaishe ni ba, sannan za ta zo ta ɗora min wahala. Wallahi da ina da hali da na ce kar ya kwaso min ita. Ki yi kin ji ko? Dan Allah. Ko da matsala? Babu. Na faɗa raina a dagule. Ok, sai na dawo. Me zan taho miki da shi? Babu. Na yanke wayata. Na koma na ɗora kaina akan fulo ina jin wani irin ɗaci a maƙoshina da ɓacin rai. Ta fa san ban da lafiya, amma shi ne za ta ɗora min wahala. Ina ma laifin idan ta zo ta gyara da kanta. Gabana ya faɗi da na tuna wai ya zuba furnitures. Kenan zama za ta zo ta yi da mu? Ai kam da na shiga uku, dan ba za ta taɓa bari mu zauna lafiya ba. Na lashe leɓe na zuciyata na ƙuna. Kusan minti 30 sannan na tashi zaune. Wallahi ba ma san ta inda zan fara ba. Ga dai ciwon jiki, ga kuma uban aikin da ya tila min. Ko da yake ba laifin shi ba ne, suka tila min dai. Kuma muddin ina son farin ciki, ban isa in ce ba zan yi ba. Na miƙe na cire kayana, na shiga toilet na samu ruwan zafin da na kai tun asuba ya sha iska. Da haka na shiga ciki na zauna ina tunanin yadda zan fara wannan uban aikin. Yau da a ce ban ɓata rawata da tsalle ba, da Tima na kira ta taya ni. Sannan ko irin maƙwabtan nan ma babu wanda nake zumunci da su, balle su taimaka min da yaransu. Na rintse ido na gam da na tuna a haka zan ƙare, ni kaɗai, babu ‘ya'yan da za su taimaka min. Sai na ji hawaye sun ɓalle min. Na sani ko da Sufiyan ya maido da Asiya ta haihu, ya amshe su ya bani, suna nan dai a matsayin ‘ya'yanta. Ban isa na canza wannan ba, kuma ƙarshe na gama wahala da su, su koma ga uwarsu. Wannan shi ne kuskuren su. Sai da ruwan zafin ya ratsa ni kamar yadda mama ta mun bayani, sannan na miƙe na yi wanka, na fito, na zumbula riga bubu, na ɗebi waken suya, na fita da kyar, na shiga makwabta na roƙi alfarmar ‘yarsu ta miƙa min aikatau ɗin. Na yi sa'a mata ta ce ta iya za ta yi min, na ba ta ina godiya na dawo gida. Kai tsaye ɗakin na shiga zan gyara, mamaki ya kusa kashe ni. Komai fa an zuba sabo, kuma masu tsadar gaske, sai ka ce za a kawo amarya. Sai na ji zufa na bin gefen fuskata. Na sa gefen kallabin da ke kaina na share, yana cizon leɓena na ƙasa. Matan nan ba ta so na wallahi, tunda har take da niyyar dawo min gida. So take sai ta raba ni da Sufiyan tukunna ta kawo masa Asiya. Amma kuma ai na tsaye da haihuwar. Bai kamata ta min haka ba. Ban yi zato ba sai na ji ƙwalla sun ciko min ido. Idan har ta raba ni da Sufiyan sun cuce ni. Wallahi da tun baya mun bayanin uwar shi za ta dawo, da ban yarda an cire min mahaifa ba. Haka na daure na kakkaɓe ɗakin, ina ta tunanin hanyar da zan ɗauki mataki ba tare da aure na ya guntule ba. Kafin ƙarfe 1 na rana na gama komai, amma fa na wahala. Kun san dai har lokacin jikina bai koma daidai ba. Dan yajin ma sai da na ƙara shiga maƙwabta na bayar aka daka min. Sabida neman suna har da coconut drink na haɗa musu, sannan na gyara gidana tsaf na sa turaren wuta. Na shiga ciki na wanka.
Na kimtsa jikina cikin riga da siket na atamfa, sai na fito ras da ni, dama abinka da kyakkyawa. Wajen ƙarfe 2 na rana, na komo falo na kunna kallo na kwanta akan doguwar kujera. Sai a lokacin ne na ji ciki na ya fara ciwo sosai. Bai ma'ana jijjigar da ne za ta fara tambaya ta. Ina nan kwance na ji ƙarar buɗe gate, sai na ji gabana ya faɗi, yayin da na kasa tashi na je na tarbe su. Na zuba a ƙofar shigowa ido ko ƙyafta ba na yi har suka turo suka shigo. Tsananin ciwon cikin da ke addaba ta bai hana na tashi zaune ba ina kallon su. Yayin da na sa hannuna biyu ina murje idona don sake tabbatar da abin da na gani. Kamar dai Asiya nake gani, kamar kuma gizo ne idona ke min. Idan ita ce me ya kawo ta? Dan na sake gaskata abin da na gani, cikin rawan murya na tambaye shi, wace ce wannan Sufiyan? Ya ɗan juya ya kalle ta da murmushi a fuskarsa, sannan ya waigo gare ni. Baki gane ta ba? Wannan karan a tsawace na sake tambaye shi, wace ce? Cikin halin ko in kula ce, Asiya ce mana, maman su Aira. Sai na ji kaina ya juye gaba ɗaya. Na dafe shi da hannu biyu tare da rintsa ido na gam. Kafin na dawo daidai na je na ce mata ki shiga ciki mana ki huta, ina zuwa. Na buɗe idona da sauri ina kallon inda za ta shiga ɗin. Shin ɗaki na ko ɗakin da ya sa na gyara su Umma? Mamaki ya ishe ni lokacin da na ga ta saka hannu a jakarta ta fito da mukullin ɗakin da tunda na dawo Sufiyan ya hana ni shiga. Hasali ma ce min yayi mukullin ya ɓace, sai yau da ya ce ya gano shi in shiga in gyara. To wannan na hannun nata ina ta same shi? Dukkan su fa ya ce sun ɓace. Na mai da kallo na ga TV stand inda na aje wanda na buɗe na gyara. Yana nan dai a inda yake. Wani ne a gurinta? A ban san lokacin da na yi tsalle na dira a gabanta ba ina faɗin ba za ki shiga ba wallahi. Ya tamke fuska yana tambaya sabida me? Na jefa mishi muguwar harara ina faɗin sabida ba zan yarda ka kamin ita ba. Ta yi haƙuri har sai an maida auren. Sai na ga ta saki murmushi tare da girgiza kai tana ƙoƙarin gifta ni. Dan a baya na fahimci wannan matar shi uma ce. Na janyo mata gyale baya ina faɗin, are you not ashamed of yourself? Ba kya jin komai? Kin kwaso ƙafa kin biyo mutum har gidan shi kamar karuwa? Karuwa? Ta maimaita tana kallo na. Na gyaɗa kai. Eh mana, menene bambancin ku to, tunda babu aure a tsakaninku? Kin wani kwaso jiki kin biyo shi gidan shi na aure. Wannan ai halin karuwai ne. Sufiyan ya daka min tsawa ran shi a ɓace, yana faɗin ba na son haukan banza Nafisa. Me yasa ba kya tashi rashin hankalinki ne sai ina tsaka da farin ciki na? Na kalle shi da sauri ina tambaya hauka? Ni? Akan wannan ƴar iska kake kira matarka mahaukaciya? Na nuna ta da yatsa. Ta taɓe baki lokacin da ta kai hannunta kan hancinta tana faɗin da Allah zaki iya matsawa? Wallahi ba na son warin turarenki. Sufiyan ka yi wa matarka magana, ba zan iya da wannan akuyancin ba. Ai kafin ma da bata amsa har ta soma sheƙa amai a jikina. Sufiyan ya riƙe mata kafaɗa yana jera mata sannu. Ni kam kamar ice, haka ne tsaye hannayen mijina akan kafaɗa Asiya. Sai na ji kaina na juyawa. Kwakwalwata na yamutsawa. Na kasa hasaso abin da ke shirin faruwa da ni. Suf, dan Allah matarka ta matsa. Ba na son warin turarenta. Na tsinkaye ta tana sake maimaita a karo na biyu. Kuma a daidai lokacin Sufiyan ɗin ya sa gefen rigar shi yana goge mata bakinta. Ya ko jiyo ya daka min tsawa yana faɗin ba kya jin me ta faɗa ne? Me yasa ba kya son kwanciyar hankali? Daga dawowa ta Nafisa, haka ake tarban miji? Tarbiyyar da aka baki kenan? Dan Allah ki matsa tunda ta ce ba ta son warin turaren da ke jikinki. Kuma daga yau kar ki ƙara sa shi a nan gidan ki fito falo. A lokacin komai ya kwance min, sai ido da nake bin su da shi, yayin da zuciyata ke min zafi kamar ana da huwar ganda a cikinta. Wai ‘yan hawayen ma sun tsaya cak, banda idona bana jin akwai wani abu mai amfani a tattare da ni. Maganar karuwa kuma, kina zaton mijinki ɗan iska ne da zai kawo karuwa a gida Nafisa? To ki bata haƙuri, dan matata ce. Na tsinkaye shi yana faɗi cikin kakkausan murya. Sai na ga ta saki murmushi tana faɗin bana buƙatar haƙurin ta Suf, ta je kawai. Take na ji ƙafata tana neman gagarar ɗauka ta. Idan na fahimta daidai, watsar da ni da yayi a asibiti ya ce uwar shi na kiran shi, wato zuwa ya aka mai da aurensu da Asiya. Magana ta ce ta katse min tunani. Ina awara? Ka san idan magaji ya nemi abu ya rasa da problem. Ta tuntsire da dariyar shaƙiyanci. Kamar zautata, baki na a buɗe, na bi ta da kallo. Ido na ya tsaya a ɗan ƙaramin cikin da ke kama da na mai juna biyu wata 4. Sai kuma na ga hannun Sufiyan akan cikin. Na girgiza kai da sauri a lokacin da wata zuciya ta sanar da ni tumbi ne. Saboda in dai jiya aka ɗaura auren, babu magana ciki sai dai tumbi. To idan ba jiya aka ɗaura ba fa, idan ya daɗe da mai da aurensa bai sanar da ke ba fa. Na hau girgiza kai kamar zarara tare da dafe bango. A lokacin da na ji jiri yana neman kaya da ni ƙasa. Amma duk da haka sai na yi tangal-tangal zan faɗi. Kai jama'a, kai Sufiyan.
Sai ka ce wadda Nafisa ta kashe maka uwa? Me ya zafi haka? Ta. Wasu dai zuciyarsu yadda ka san dutse. A'a, ina laifin dan ta maka makauniyar ƙauna. Ai Nafisa, ki bar kokwanton wannan aure ɗaura jiya ne. Wannan aure ga dukkan alamu tun sanda ya sake ki aka ɗaura shi. Tabɗija. To, na ce alhakin waɗanda kika wulaƙanta ne? Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.